To daga batun asibitin mafitsara mai zaman kansa da ke Sharaɗa Kwanar Ganduje kuma sai batun sarƙaƙiyar kisan kai a unguwa uku. Wato dai batun Hansatu da ta yi ikirari a idon duniya cewar ita ce ta caccakawa amininta Nafi wuƙa har ta yi sanadin rasuwarsa. Duk da cewar Hansatun ta bayar da mabambantan labarai kan yadda ta yi kisan, amma dai komai yana hannun 'yan sanda kuma suna nan suna ci gaba da bincikawa. Sai dai da yawan mutane sun mayar da hankali ne kan batun kisa. Wato dai Hansatu ta kashe Nafi'u ko kuma Cucu ta kashe Yayo. An kama ta tare da Ɗayyabu, an kuma kai su gun 'yan sanda. Har ma dai an haɗa da malam mai wankan gawa. To amma a iya cewar ba iya nan labarin ya tsaya ba, domin kuwa akwai tambayoyi da dama da ya kamata a yi su a kuma nemi amsar su. Daga binciken da filin Inda Ranka ya gudanar, mun gano cewar yanzu haka fa gidan da waɗannan bayan Allah ke zaune, mallakinsu ƙimar kuɗinsa ta haura naira miliyan 300. Sannan kuma ana ikirarin cewar shi marigayi Nafi'u wato Yayo ɗan asalin Bauchi ne. Abin tambaya a nan shine me ya rabo shi da gida wajen iyayensa ya dawo hannun tsohuwar budurwarsa wacce babu dangin iya balle na baba. Yanzu haka dai motar da Cucu ke hawa ta haura naira miliyan 30. Shin ina ta samo kuɗin da ta saye ta? Wanda ke da alaƙa da danginta ya shaida mana cewar ba da daɗewa ba ne Hafsan ta nuna masa mukullin motarta, ta ce Ɗayyabu ne ya saya mata sabuwar mota. To bari mu je ga shi Ɗayyabin, shin a ina ya samo kuɗin sayan ita waccan motar? Ga bincike da filin Inda Ranka ya gudanar ya gano cewar shi Ɗayyabu yaron kanti ne kawai a kasuwar Kantin Kwari. Kuma bisa ƙididdiga idan aka haɗe sallamarsa ta shekara 30 ba za ta sayi motar da Cucin ke hawa ba. To a ina ya samo cikon kuɗin da ya saya mata waccan mota kamar yadda majiyar mu ta bayyana? Tuni dai masana fannin tsaro suka fara jirga laifi ga iyayen marigayi Nafi'u bisa yadda suka yi sakaci santalelan ɗansu ya baro gida ya dawo hannun ƙawarsa yana rayuwa a yanayin da su ba su ma san me yake faruwa ba, alhalin ba dangin iya ba na baba. Dr. Yahuza Getso guda ne daga masu irin wannan tunani.
Su magabatan shi Yayo wato Nafi'u sun yi sakaci matuƙa ta hanyar da suka miƙa ragamar rayuwar ɗansu yake yin mu'amala wacce ta wuce wato abin da hankali zai iya karɓa, musamman duba da cewar ita ba matar shi bace kuma ba muharrama shi bace kuma babu dangin iya babu na baba, amma aka zo aka ƙaƙaba mishi ɗaki ko gida sashi a cikin gidan da take zaune. Fuska ta biyu, ita kanta al'ummar da wato Yayo da ita Cucu wato Hafsat da Nafi'u da mijinta suke zaune sun yi sakaci matuƙa, saboda abin tambaya a nan, yaya aka yi suka mallaki ita Cucu ta mallaki maƙudan kuɗaɗen da ta iya gina wannan gidan na ɗaruruwan miliyoyi?
An ce ita da mijin ne Ɗayyabu.
To amma kuma ko da ita da mijin ne, shi malam Ɗayyabu ai mun ji daga rahotanni masu wato shaida sun tabbatar da cewar albashin shi a gurin da yake aiki bai wuce ma naira 40,000 ba, in ya kai da yawa ya kai 50,000.
Idan muka koma kan batun kisan kai kuwa, nan ma akwai abubuwa da yawa na dubawa, domin da yawan mutane na cewar Cucu na da matsalar ƙwaƙwalwa kamar yadda ita ma ta faɗa. To shin matsalar tata ta kai mizanin a ce ta kashe kanta ko ma ta kashe wani? Wato dai ta aikata mada? Masana kimiyyar binciken laifuka sun bayyana cewar wajibi ne jami'an tsaro su kalailaice wannan batu ta hanyar kunce dukkanin sarƙaƙiya da ke tattare da wannan yanayi. Domin babu mamaki ma akwai wata harƙalla tsakanin su su ukun wacce ta zo da akasi har ma ta kai an sami kisan kai. Wannan binciken 'yan sanda ne kawai zai kwakulo wannan amsa. Kai ta ga taban yanka da ke hannun Cuci ma wanda ta ce garin ƙwace wuƙa daga hannunta ta ji shi, shi kansa abin tambaya ne wajen ƙwararrun masana, domin dole a auna shi cikin yanayin kimiyyar bincike don gano cewar rauni ne da aka yi shi cikin kuskure ko ku a'a rauni ne kawai da mutum ya yi wa kansa domin samun wata mafaka. Ko ga batun da ake cewar Ɗayyabu mijin Hafsatu na yanka baya gidan aka yi kisan kai, wato shi dai laifinsa kawai ƙoƙarin ɓoye laifin ne, shi ma fa sai binciken 'yan sanda ya yi aiki a kai, domin babu mamaki abin da aka faɗa daban, abin da aka tsara daban. Waɗannan duka binciken 'yan sanda ne zai ba mu amsar su. Allah ya kiyashe mu da mugun ji da mugun gani. To waje guda kuma Hafsatin ta misalta cewar ita ce ta kashe Nafi'u. 'Yan sanda ne dai suka gurfanar da ita a gaban kotun majistri da ke da lamba 37 take zama kuma 'yan kaba. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma na da ci gaban labarin.
Wataƙila ma har da ƙarin wasu labaran daga kotu.
Bayan kammala binciken 'yan sanda, aka gurfanar da waɗanda ake tuhuma ɗauke da takardar tuhuma biyu a gaban kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Abdulrahman. Farawa da takardar tuhumar Ɗayyabu Abdullahi da Adamu Muhammad da kuma Nasidi Muhammad. Mai gabatar da ƙara kuma lauyan gwamnati, Barista Lamid Abba Soron Ɗinki, ya gabatar da kansa tare da abokiyar aiki Hafsa Ɗawa Kutama. Ya kuma shaida kotu cewar sabuwar takardar tuhuma ce aka gabatar a wannan kotu, ya kuma riƙi kotu ta ba dama a karanto musu kunshin tuhumar. Bayan amincewar an kanto musu kunshin tuhumar, wato haɗin baki domin aikata laifi da ɓoye labarin gaskiya da bayyana labarin ƙarya. Ko bayan karanto musu, dukkanin sun musanta. Lauyan gwamnati Barista Lamid Abba Soron Ɗinki ya roƙi kotu a basu wata rana domin samun kundin bincike. Shi kuma lauyan Ɗayyabu, wato mijin Hafsa da Malam Adamu mai wankan gawa, wato Barista RMCD, ya roƙi beli. Kotu ko bata amince ba, ta kuma aike da su zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 8 ga watan 1 na shekara ta 2024 domin sake gabatar da su.
To Allah ya kyauta.
Alhamdulillah, godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon ƙoda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, ƙaiƙayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63. Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN, hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.